Majalisar Wakilan Najeriya ta ce za ta tuhumi gwamnatin tarayya akan cire tallafin mai. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce tana bincike kan ƙorafin takardun rubuta sakamakon zaɓe da aka cike tun kafin fara kada ƙuri'a a jihar Kogi. Dakarun rundunar sojin ƙasar nan sun kashe 'yan bindiga huɗu tare da cafke aƙalla mutum 19 da ake zargi da yin garkuwa da mutane a jihohin Plateau da kuma Kaduna. Tsohon shugaban ƙasar nan Goodluck Ebele Jonathan ya nemi majalisar tarayyar ƙasar nan ta mayar da lokutan zaɓen gwamna lokaci ɗaya. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran Freedom da ke zuwa muku daga sashen labarai na Freedom Radio Muryar Jama'a da ke nan birnin Dutse. Kanin labaran kenan, sai kuma cikakkun labaran tare da ni Shamsuddin Abdullahi. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta ce za ta tuhumi gwamnatin tarayya akan cire tallafin mai. Guda daga cikin 'yan majalisar wakilan, Yusuf Gaddi, ya lashe takwabin ganin an bai ba'asin yadda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi da maƙudan kuɗaɗen da aka tara sanadiyar janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Da majalisar, wadda jigo ne a jam'iyyar APC mai mulki kuma shugaban kwamitin da ke kula da dakarun sojin ruwa, ya bayyana cewa shi kansa ya ba da goyon baya akan janye tallafin mai, amma hakan ba zai hana shi neman ba'asi kan inda aka shigar da kuɗin ba. Gaddi ya ci gaba da cewa ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka dage wajen ganin an janye tallafin, kasancewar ya zama wani salo na halarta kuɗin haram. Shugaban kwamitin dakarun ruwan na majalisar wakilai ya kuma ƙara da cewa shugabantar kwamitin da yake yi ya taimaka masa wajen fahimtar tafiyar hawainiyar da ake yi da kuɗin jama'a da sunan ana sanya tallafi a man fetur, inda ya ce ya tabbatar babu wani tsari a cikin harkar da ke da alfanu ga al'ummar ƙasa. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce tana bincike kan ƙorafin wasu takardun rubuta sakamakon zaɓe da aka cike tun kafin fara kaɗa ƙuri'a jihar Kogi. Ta bayyana haka ne cikin wani saƙon X da hukumar ta wallafa, ta ce tana ɗaukar wannan lamari da muhimmanci. Sakon ya ƙara da cewa manyan jami'an hukumar da aka tura jihar na bincike game da lamarin, kuma za su bayyana matakin da hukumar ta ɗauka nan take. A cikin wani sako da ta wallafa a shafinta na X, ƙungiyar sa ido kan zabuka da kyautata demokradiyya ta Yiaga Afirka ta ce lamarin ya faru ne a rumfar zaɓe mai lamba PU 004 da ke karamar hukumar Ogori Ogongo. Ƙungiyar ta wallafa wani hoto da ake zargi na sakamakon zaɓen rumfar ne da aka riga aka cike, tana mai kira ga hukumar zaɓe ta INEC ta yi bincike kan lamarin. Dakarun rundunar sojin Operation Safe Haven sun kashe 'yan bindiga huɗu tare da cafke akalla mutum 19 da ake zargi da yin garkuwa da mutane da barayin shanu da kuma 'yan fashi da makami a wani samame da suka kai maɓoyar 'yan ta'addar a jihohin Plateau da kuma Kaduna. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana hakan ne a shafinta na X, inda ta ce an kama mutum 19 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban. An kuma kama uku da laifin yin garkuwa da wani mutum, yayin da aka kama huɗu da laifin kisan kai. A kuma an kama wasu mutum huɗu da ake zargi da kai hare-hare a ƙauyuka biyu da kuma laifin safarar miyagun ƙwayoyi, yayin da aka kashe 'yan bindiga huɗu tare da kwato wata bindiga ƙirar gida a hannunsu. Tsohon shugaban ƙasar nan Goodluck Ebele Jonathan ya nemi majalisar tarayyar ƙasar nan ta mayar da lokutan zaɓen gwamna lokaci ɗaya a ƙasar nan ba tare da ware wasu ba kamar yadda ake yi a yanzu. Jonathan ya yi kiran ne jim kaɗan bayan ya kaɗa ƙuri'a a zaɓen gwamnan jihar Bayelsa da ke gudana a yau Asabar tare da na jihohin Kogi da Imo. Ya bayar da misali da zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2007, inda ya ce alƙalan kotun koli uku cikin bakwai ne suka ce a sake zaɓe, yayin da huɗu suka amince da sahihancinsa. Jihohin sun sauka daga layin lokacin da aka saba gudanar da babban zaɓe saboda hukunce-hukuncen kotu da ke kwacewa ko kuma su bayar da umarnin a sake zaɓen. Akwai jihohi bakwai da su yi zaɓen gwamna ba tare da sauran jihohi waɗanda suka hada da Kogi da Imo da Bayelsa da Edo da Anambra da kuma jihohin Osun da Ekiti.
Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce an sako jami'inta da aka yi garkuwa da shi gabanin fara zaɓen gwamnan jihar Bayelsa da aka gudanar a yau Asabar. Cikin wata sanarwa da INEC ɗin ta fitar, ta ce an sako jami'in nata kuma yana cikin ƙoshin lafiya. INEC ta kuma gode wa duk waɗanda suka taimaka wajen ganin an sako ma'aikacin nata. Wasu 'yan bangar siyasa sun buɗe wa jama'a wuta tare da sace kayan zaɓe a yayin da ake gudanar da zaɓen gwamnan jihar Bayelsa. 'Yan bangar siyasar sun kai harin ne a wasu rumfunan zaɓe a ƙananan hukumomin Ija ta Kudu da kuma Sabgama, inda suka riƙa harbe-harbe suna tafiya da kayan zaɓen. Maharan sun fatattaki masu zaɓe suka kwashe kayan zaɓen a yankuna daban-daban. Masu zaɓen sun yi yunkurin yin fito na fito da 'yan bangar siyasar, amma suka mayar da martani da harbe-harbe. A nan kuma wasu rahotanni sun ce an harbe wani matashi mai suna Omaro Edo a mazaɓar Igala Ogani da ke ƙaramar hukumar Dekina a jihar Kogi saboda yunkurin sace akwatin zaɓe. Jaridar Leadership ta rawaito cewa an harbe Edo ne a yayin da ake shirin fara kada kuri'a a rumfar zaɓen yankin. Kamar yadda wani gano ya bayyana cewa marigayin ya tunkari wajen kada kuri'ar ne inda ya ƙwace na'urar BVAS da ƙarfin tsiya. Marigayi Umaru, wadda aka ce ya nuna sha'awarsa ta neman shugabancin ƙungiyar masu ɗaukar kaya ta Anyuba, yana da aure da kuma 'ya'ya biyu. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP William Aya bai ƙarin haske ba akan lamarin. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya isa Saudiya a yau Asabar domin halartar taron ƙasashen Larabawa da Musulmi kan yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa a zirin Gaza. Taron gaggawa na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa da Musulmi na duniya ya zo ne a wani lokaci da dakarun Isra'ila suka kashe mutane 11,000, galibi fararen hula da yawancinsu ƙananan yara ne, a cewar ma'aikatar lafiya ta Hamas. Shugabannin Gabas ta Tsakiya sun yi kira da tsagaita wuta yayin da suke gargaɗin haɗarin da ke tattare da rikicin a wasu ƙasashe. Sai dai a watan Maris ɗin da ya gabata, wata yarjejeniya da ƙasar Sin ta ƙulla ya sa abokan hamayyar da suka daɗe suna adawa da juna sun amince da maido da hulɗar diflomasiya tare da sake buɗe ofisoshin jakadancin su. To da wannan muka kawo ƙarshen labaran. Almadadin sashin labarai na Freedom Radio ƙarƙashin jagorancin Garba Yakubu, sai kuma wanda ya sada na ku Muhammad Salisu Yahaya, yayin da injiniya Nuhu Muhammad ke kula da na'ura. Sunana Shamsu ne Abdullahi da na gabatar ke muku fatan alkhairi.